Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sanya wa ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Aurelien Tchouameni a matsayin lamba ɗaya wanda ta siya a shekarar 2024. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Arsenal da Manchester City na ci gaba da sanya ido kan ɗan wasa Michael Kayode. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sanya wa ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Aurelien Tchouameni a matsayin lamba ɗaya wanda ta siya a shekarar 2024. Arsenal ta ware ɗan wasan tsakiya na Real Madrid Tchouameni a matsayin babban ɗan wasan tsakiya da suke zawarci a kasuwar kaka don haɗa shi da sabon ɗan wasanta da suka siyo, wato Declan Rice. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta yana son ɗan wasan na Faransa mai shekara 23 da haihuwa ya taka leda a matsayin na shida, sannan a matsayin wanda zai haɗa shi da ɗan wasa Declan Rice, sannan zai tura Declan Rice gaba wanda zai maye gurbin Xhaka. Ɗan wasa Thomas Partey da wuya ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi, kuma Jorginho yana gab da shiga shekaru 32. Arsenal na neman kawo Aurelien Tchouameni wanda ya fi ƙarancin shekaru kuma ya ƙware a wasa a manyan ƙungiyoyi kuma ya ƙware a manyan wasanni. Majiyoyi da ke kusa da Arsenal sun kuma shaida mana cewa sun samu cewa samun Aurelien Tchouameni yana wasa a matsayin ɗan wasan Faransa kuma da abokin wasansa William Saliba. Wannan wani dalili ne da ya sa koci Mikel Arteta da ya sa koci Arteta ke son kawo ɗan wasa tsakiyar Bernabeu zuwa Emirates a ƙarshen kakar wasa ta bana. An kuma bayyana cewa akwai tuntuɓa tsakanin Arsenal da Real Madrid a lokacin kaka, lokacin da ƙungiyar ta Premier ta nemi ɗan wasan, an bayyana mata matsayinta cewa ba na sayarwa bane ba a ƙarshen kakar shekarar 2023. Bayan tattaunawa da majiyoyi a Spaniya, an fahimci cewa wannan zai zama yarjejeniya mai wahala wanda hakan ba zai yiwu ba. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan tsakiya ta Real Sociedad Martin Zubimendi, wanda shi ma Manchester United ke zawarcinsa. A ƙarshe wannan makon ne Arsenal za ta kara da Sheffield United a gasar Premier, yayin da take matsayi na uku a kan teburi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Arsenal da Manchester City na ci gaba da sanya ido kan ɗan wasa Michael Kayode, duk da cewa ɗan wasan ya rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Kayode ya kasance ɗaya daga cikin fitattun matasa a farkon kakar wasa ta Serie A a shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 zuwa yanzu, wanda ya burge sosai a wasanni shida da ya buga wa Fiorentina. Ɗan wasan baya ya taka rawar gani sosai a wasan da Fiorentina ta yi nasara akan Napoli mai riƙe da kofin gasar Serie A a baya-bayan nan. Kazalika ya taka rawar gani a gasar Serie A. Kayode kuma ya kasance tauraro ga ƙungiyoyin matasan Italiya a shekarun baya-bayan nan, inda ya zira ƙwallon da ta yi nasara a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Turai na 'yan ƙasa da shekara 19 a watan Yuli, kuma a kwana-kwanan nan an kira shi a farkon shekarar nan kan 'yan ƙasa da shekara 21. Halin da ɗan wasan mai shekara 19 ya janyo hankalin wasu daga cikin manyan ƙungiyoyin Turai. An fahimci cewa Arsenal da Manchester United da Manchester City da Barcelona da Paris Saint-Germain da Inter Milan da Napoli duk sun sa ido kan ɗan wasan. A ci gaba da zawarcin da wasu manyan ƙungiyoyin Turai ke yi wa Fiorentina na son ƙulla yarjejeniya ɗan wasa Kayode na dogon lokaci, kuma kulob ɗin nasa ya bayyana cewa ya amince da sabon kwantiragi shekara 5. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta yi farin cikin sanar da cewa Michael Kayode ya tsawaita kwantiraginsa har zuwa 30 ga watan Yulin shekarar 2028, in ji sanarwar da aka fitar a kwana-kwanan nan. Rahotanni daga Italiya kwanan nan sun bayyana cewa sabon kwantiragin na Kayode ya kai albashin Euro miliyan 30, wanda aka ce ya kusan kai Euro miliyan 1 a shekara. Manyan ƙungiyoyi na kallon Kayode a matsayin ɗan wasa na musamman a cikin dogon lokaci yayin da yake ci gaba. Ana ganin sabon kwantiragin wata hanya ce ta ƙulla yarjejeniya ɗan wasan na kasuwar musayar 'yan wasa. Sabbin alaman da ke cewa Kayode ba za a samu sayansa ba nan da wani lokaci.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.